Mai sauraro, Assalamu alaikum. Za a iya yin zaman makoki a masallaci ko sai a ƙofar gida? Iyaye mata mun fi kowa damuwa idan aka ce ‘ya ta isa aure bata samu miji ba, wace shawara za a bamu? Idan zan yi mu'amalar aure da matata sai da duka da kokawa, abin ya ishe ni, menene mafita? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kamar kullum shi ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا، محمد نبينا بنور وادينا.
To kamar yadda muka saba, Malam zai fara da ya mana tambihi game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Laifi na 62 da Malam zai mana tambihi a kansa yau shine mutum ya dinga jingina kansa da wani mahaifinsa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata ta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 62 wanda al'imamu Zahabi ya kawo shine mutum ya dinga jingina kansa ga wani mutum ba mahaifinsa ba. Allah ta'ala ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu indallah. Ku kira su da mahaifansu shine yafi dacewa da adalci a wajen Allah. Wane ɗan wane. To amma yau akwai wani zamani da muka shiga, idan baban mutum ba mai kuɗi ba ne, ko ba shahararre ba ne, ko ba wayayye ba ne, ko ba ɗan boko ba ne, ko ba ɗan siyasa ba ne, ko ba malamin addini shahararre ba ne, sai mutum ya dinga cire sunan mahaifinsa yana raɓa kansa zuwa ga wani shahararre, wani Farfesa ko wani honorable ko wani excellency ko wani sheik ko wani waye a cikin dangi, duk sai a koma suna ana amfani da sunansa saboda ɗaukakar da Allah ya masa, sai kowa ya guji mahaifinsa, ko mace ta yi aure a soke sunan mahaifinta a dinga sa namijinta, da sauran irin waɗannan al'adu da ba namu ba ne. Hadisi ya tabbata, manidda'a, wanda ya jingina kansa, ila ghairi abihi, zuwa ga wani da ba shine mahaifinsa ba, wa huwa ya alamu, kuma ya san wannan ba shine mahaifinsa ba, annahu ghairu abihi, fal jannatu alaihi haram, aljanna game da shi ta zama haramun. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a guri biyu, mai lamba ta 4326, 4766, da kuma Muslim hadisi mai lamba ta 63, da Abu Dauda 5113, da Darimi 2533, da Ibn Majah 2610, daga hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. Sannan wani hadisin ya tabbata, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi daga hadisin Abu Hurairata, yace la targabu an aba'ikum, kada ku ƙiba haifanku, kada mutum ya ƙi babansa ko babarsa ko danginsa ko ƙabilarsa. Ba wata ƙabila da tafi wata sai mai tsoron Allah. Famar ragiba an abihi, wanda ya kyamaci babansa ya guje shi kuma ya san shi ne babansa, fa huwa kufurin, wannan ya aikata aikin kafirai. Na ko wani hadisin wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito, manidda ila ghairi abi fa alayhi la'anatullah, wanda ya jingina kansa zuwa ga wani mahaifinsa, to tsinuwa Allah ta tabbata a kansa. Ana yin wannan ne don a kare mutuncin iyaye, kada ko mutum ya rena babansa don ba shahararre bane ko ba fitacce bane ko ba gogagge bane ko ba sananne bane ko don ba musulmi bane ko ba yadda ka samu mahaifinka. Baka da ikon zaɓin abu huɗu. Baka da iko ka zaɓi babanka da babanka da za su haife ka, sai ya waɗanda ka samu kawai. Haka kowane iri ne, ba matsala bane wannan ya zama babanka ko wannan ta zama babanka. Sannan na biyu, baka da iko ka zaɓi irin ƙabilar da za a yi ka ko irin ƙasar da za a haife ka ko kuma namiji ko mace za a yi ka, sai yadda ka samu kanka. To saboda haka ya kamata mu daina gudun iyayenmu, mu daina ƙyamarsu, mu daina cire sunayensu muna amfani da sunaye daban. Wannan yana cikin manya-manyan laifuffuka. Don haka ne al'imamu Zahabi, saboda ya ga abin da Annabi ya faɗa a kai, ya sa ya kawo shi a cikin manyan laifuffuka. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Amin malam. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ta fito daga Khalil A. Balarabe da yake cewa za a iya yin zaman makoki a masallaci ko kuwa sai dai a ƙofar gida?
To shi zaman makoki iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta yadda da shi, akwai wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Wanda shari'a ta yadda da shi, wanda ake yi kafin a tafi makabarta da wanda ake bayan an dawo makabarta.
Wato a sanar da mutane jana'iza, wane ya rasu ko wance ta rasu, za a yi jana'izarsa a guri kaza. Jama'a su taru su jira a je a yi masa wanka, a sa likkafani, duk jama'a suna zaune suna jira. In an fito da shi, a zo a haɗu gaba ɗaya a yi masa sallah. Sallan nan dama addu'a ce ake wa mamacin ai. In an yi kabbara farko mu karanta Fatiha da sura. In an yi kabbara ta biyu mu yi wa Annabi salati. In an yi kabbara ta uku mu nema wa wanda ya mutun gafara. Misali a ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i wa thalji wal baradi wa naqihi min al khataya kama naqaita thawbal abyad min ad-danasi wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al-jannata wa a'izhu min azabil qabri wa azabin nari. Imam Muslim ya rawaito wannan, sai a karanta masa wannan. Sannan an yi kabbara ta huɗu, sai kuma a yi wa sauran musulmi addu'a. Misali, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ga'ibina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi alal islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal imani. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Sai a karanta wannan misali da addu'o'i dai da suka tabbata. To daga nan aka je aka kai shi, aka binne shi, aka masa addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nema dan uwanku gafara kuma ku roki Allah ya tabbatar da harshen sa domin yanzu za a fare masa tambaya. To sai ya ce Allahumma ghafirhu wa thabbit mantiqahu inda su'ali. Allah kai masa gafara ka tabbatar da harshen sa a lokacin da ake yi masa tambaya. Don an zo gida aka yi wasu waɗanda aka wa rasuwan ta'aziyya, to an fi so kowa ya tashi ya tafiyarsa. Wani zaman da ake yi gulma kawai ake yi da yi da mutane, ba zama ne na addu'o'i ba. To shi wanda aka wa rasuwan zai iya zama ya dinga karɓan mutane suna zuwa suna yi masa gaisuwa ba tare da iyakance kwanaki ko ranaku ko lokaci ba. Ya dinga zuwa yana karɓar ta'aziyya, wanda baƙi su zo su yi masa gaisuwa, a zo to ashe wane ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahala su kenan, Allah ya ba ku haƙuri. Inda nasiha a yi musu, kama a ce yara ne babansu ya rasu da mata, in babban mutum ya zo ya tara su ya musu nasiha, to ku ku haɗa kanku, ku kuma mata kada abin duniya ko wajen rabon gado a jikanku, kada ku yi ‘yan uba, kada ku yi ‘yan rigingimu, kada a samu gaba, ka a samu fitintunu, ka ku ɗaga muryarku, ku yi adalci, ku manya ku riƙe ƙanana da kyau, ku kuma mata ku ji tsoron Allah. Duk kai musu nasiha, kai musu addu'a. Wannan shi yake kai mutum gidan mutuwa, amma ba dan aje a ci abinci ko dan aje a yi gulma ba. In ka ga gurin ya juye ya zama gurin gulma da yi da mutane, to a naɗa tabarma kowa ya tashi tafi. Da haka wannan kaga bai shafi ko ƙofar gida ko masallaci ba, inda dai jama'a ɗin za a same su a yi musu gaisuwa, a nan ya kamata su zauna.
Masha Allah. Wannan kuma ta ce akarmakalla, mu iyaye mata mun fi kowa damuwa idan aka ce ya ta isa aure bata samu miji ba. Ta ce wace shawara za ka ba su?
To shawara dai ku ci gaba da yi wa ‘ya'yanku kyakkyawar tarbiyya da koya musu zamantakewa na aure da kuma koya musu ɗabi'o'i da halaye masu kyau da kuma yi musu addu'an Allah ya kawo musu ma'aura na gari. Kuma ku sa musu ido wajen mu'amalarsu da samari a waje. Kada ku bari wani yaro ya zo ya kaɗa muku tunanin yarinya da Facebook ko da Twitter ko da WhatsApp, ya kaɗa mata tunani wani guri saboda ana neman miji kowa ya fito a bashi dama. Ku ce duk wanda ya ce yana son ki ce fara samun iyayenki tukunna, a yi bincike a kansa kafin ma a bashi dama su shaƙu. Don kada ku bari sai mutum ya shaƙu da ‘yarku daga baya ku gano ba mutumin kirki ba ne kuma ku kasa raba su. Da haka tun farko ma kada a ba mutum dama ya zo ƙofar gidanka ya zance sai ka gama binciken ka kaf, ka gamsu cewa ya cancanci a bashi aure. Abin da ya rage shine su tattauna da yarinya su samu son juna. Shi kaɗai ya rage sai ka ba da dama ya zo ya ganta su tattauna. Amma kakka bari kowa ya zo ya sallama da ‘yarka ta je ta shaƙu da wani wanda ba mutumin kirki ba, daga baya ka zo kana son raba su su ƙi rabuwa.
Mai tambaya ta gaba ya ce idan mace ta rasa ɗakin mijinta ta bar dukiya, Yaya ake raba gado tsakanin 'ya'yan da ta bari da mijinta da iyayenta da kuma 'yan uwanta?
To in tana da 'ya'ya, ka ga ba magana cin gado, 'yan uwanta gaba ɗaya sun faɗi, wanda suka rage iyayenta da mijinta da 'ya'yanta. In tana da uwa da uba da 'ya'ya da miji, su kaɗai suka rage masu cin gadonta. Idan tana da 'ya'ya, to 'yan uwanta shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai duk ba za su ci gadonta ba. Saboda haka wannan za a je ga alƙali ne don a tantance wasu waye a ciki masu cin gadon, kuma nawa ta bari, kuma nawa za a raba. An san haƙƙin iyaye nawa ne in akwai ‘ya'ya, ko wanne yana da 1/6, an san miji yana da 1/4, ‘ya'ya kuma za a yi masa lizzakari misal hazil unsayni.
Masha Allahu. Wannan kuma ya ce duk lokacin da yake buƙatar yin mu'amala ta aure da matarsa sai da duka da kokowa. Ya ce gaskiya abin ya ishe shi haka, me ya shawara?
To dalilai da dama yakan jawo haka. Dalili na farko shine idan ba soyayya. Idan ba soyayya, to mace takan ƙi miji, da haka sai da kokawa. Na biyu, idan tana da wani ciwo, akwai matan da suke da wani ciwo kamar yadda ta rubuto cewa duk sanda mijinta ya kwanta da ita kashin jini take yi, kuma yana ji mata rauni. To kaga akwai larura, ko shi yana yafi ƙarfinta ko kuma ita tana da larura. To kaga wannan sai an je an tantance a asibiti don a tabbatar da cewa ba ƙwaruwa take ba, ba kuma rauni ko ciwo zai ji mata ko wani abin da ya kama da haka ba. Sannan na uku kuma wani akan samu ita ba ta da sha'awa kwata-kwata, domin ita sha'awa iri-iri ce, akwai wanda shi iya buƙatar mata kawai a sadu da ita sau ɗaya a wata, wani sau ɗaya ma ya mata yawa. So take in tana da miji kawai ya sadu da ita sau ɗaya a wata 6 ko sau ɗaya a shekara. In aka yi fiye da haka to ta ƙwaru, haka halittar ta yake. Shi ko mijin ya zama mai buƙata ne ko da yaushe, to sai su kasa haɗuwa. Abin da za a yi dai kawai shine a duba a ga meye dalilin da ya jawo hakan. Idan dalili ne da za a iya maganinsa, to a yi maganin. In dalili ne da ba zai yi magani ba, to ƙara a raba su, kowa ya nemi daidai da shi, maimakon ya ta dukanta.
Na'am. Asuwaki da ɗanyen itace ko da ba a haɗiye ba shi ma yana karya azumi?
Idan mutum ya yi asuwaki da ɗanyen itace wanda yake da bauri ko ɗaci ko tsami ko abin da ya kama da haka, to kamata ya kurkure bakinsa kai ya haɗiye wannan abin. Shi ne kawai, amma baya karya azumi, kama amfani da makilin ne da brush. Shi ma a cikin fiƙihu sunna ce ana iya amfani da shi, amma ka kurkure bakinka sosai ta yadda kada ka bar minti-minti ɗin nan ko zaƙi-zaƙi a bakinka, sai ka kurkure sosai, kuma kada ka dinga haɗewa, ka dinga yawa waje da shi, domin shigar abu baki ba shi yake karya azumi ba, wucewarsa maƙogwaro ne. Kaga in bai wuce maƙogwaro ba dan ya tsaya a baki babu wani abu, sai a kurkure a ci gaba da azumi.
Na'am. Wannan kuma cewa ta yi yau shekara 3 kenan bata sa mijinta a idanta ba, amma dai yana yi aiki. Ta ce yaya matsayin aurensu kenan?
To haƙoƙin mace iri biyu ne, akwai wanda aike zai tsaya a matsayinsa, akwai kuma wanda sai dai miji ya zo da kansa. Shine haƙƙin saduwa ta aure. Idan baki da buƙatar saduwa ta aure kuma za ki kame kanki, kin yarda da haka, sai a zauna a haka. In ko kika ga kina cutuwa, to abin da za a yi sai a ce masa ya dawo ko kuma ya zo ya ɗauke ki. In ba zai ɗayan biyun nan ba, to sai a raba auren. In kina cutuwa kuma kin yarda cewa raba auren shi yafi.
Na'am. Malam, tun ina yarinya nake yin sata, in ji mai wannan tambayar. Ta ce yanzu ba zan iya ƙididdige yawan abin da na sata ba, ko waɗanda na satarwa. Yanzu gaskiya nake faɗa maka malam, na tuba na bi Allah, yaya zan yi?
To na farko ki yi ta tuba, sannan ki yi ta sadaka da abin da kike jin zai kai adadin abin da kika ci na mutane, ki ta yin sadaka, Allah ya ba su ladan. Har sai zuciyarki ta nutsu cewa fa abin da kika yi sadaka da shi ɗin nan, kina ga aƙalla ko bai wuce ba, zai kwatanci abin da kika ci na dukiyar mutane ɗin nan. Abin da zaki kenan tuba, wanda kuma ki zaki iya gane su, kika kuma gane nawa ne, kya iya kai musu kuɗin su ko da ta hanyar dabara ne, wato ki iya siyayya ki kai musu da niyan kyauta, amma ki a ranki kin biya su haƙƙin su ne. Ragowar kuma ki ci gaba da istighfari, kuma dama Allah yana son masu tuba, yana son masu komawa zuwa gare shi. Tunda kin tuba kin koma zuwa ga Allah, kin yi babban lamari. In ma ba su yafe miki ba, Allah ta'ala zai biya su a cikin taskarsa. Kamar yadda ya tabbata hadisi, akwai mutumin da za su tsaya da wani a gaban Allah ranar alkiyama, yana bin sa bashi, shi kuma bai samu abin da zai bashi a duniya ba har ya rasu. Sai Allah ta'ala ya ce to mu yi ciniki da kai da bashin da kake bin sa. Sai Allah ya nuna masa wani katafaren gida, ya ce za ka yafe masa in baka wannan?
Sai ce ya yafe masa, sai Allah ya bashi wannan gidan musanyan wannan bashi da yake bin ɗan uwansa wanda shi bai samu abin biya ba har ya rasu. Wannan ya tabbata hadisi akwai wannan. To kaga kenan ki ci gaba da tuba da kyautata aiki da yin sadakoki da kuma fatan Allah ya yafe miki ya kuma biya waɗanda suke binki bashin nan waɗanda baki san su ba.
Na'am. Wannan kuma ta ce, Malam, ƙawata har ta mutu tana cikin ɗabi'ar nan ta neman mata. Na yi iya ƙoƙari na bata bari ba. Shin addu'a za ta amfane ta?
Addu'a za ta amfane ta. Wanda ya mutu yana aikata laifi ai musulmi ne mai sabo. Kuma dama ai musulmi mai sabo shi fi buƙatar addu'a. A ta mata addu'a cewa Allah ya yafe mata wannan abu da ta mutu tana yi mummuna, Allah kuma ya tsare zuriyarta da sauran al'ummar musulmi daga faɗa cikin haka.
Masha Allahu. Daga Mubarak Rijiyar Zaki, shi kuma ya ce waɗannan sunayen guda uku, kuyanga da baiwa da sadaka, ana amfani da su ne a shari'a wajen cewa mutum ya ‘yanta su a matsayin horo idan ya aikata wani laifi da ya saba wa shari'a. Yanzu kuma babu su, to malam, mutum me zai yi a madadinsu idan ya yi wani laifi an ce ya ‘yanta su?
To na farko dai ba akan kowane laifi ne ake cewa ‘yanta baiwa ba. Akwai laifuffuka na musamman. Sannan abu na biyu, duk inda aka ce a ‘yanta baiwa, to Allah ya kan faɗi abin da za a yi in ba a same ta ba. Kawo misali wajen zihari aka ce fa mallam yajid, wanda bai samu ba. Hakanan kuma a wajen rantsuwa shi ma aka ce fa mallam yajid. To hakanan kuma a wajen kisan kai shi ma aka ce fa mallam yajid. Kaga ashe kenan duk wanda bai samu ba, Allah ya san za a yi wani zamani da za a nemi bayin a rasa, to sai a faɗi abin da zai tsaya a matsayin wannan. To haka da wuya ka samu wani laifi da kawai ‘yan tabawa ne kaɗai ka farasa. Mafi yawa za ka ga akan ka fara kala-kala wanda ‘yan tabaiwan sai ya shiga ciki in ba a samu ‘yan tabaiwan ba, kamar misalin da na kawo maka na zihari da na rantsuwa. Kaga zihari ai akwai ciyarwa, akwai ‘yan tabaiwa, akwai azumi. Na ka fara rantsuwa akwai ciyarwa, akwai ‘yan tabaiwa, akwai ɗinka tufafi ga miskini mutum 10 ko ciyar da mutum 10 ko ‘yan tabaiwa. Wanda bai samu ba aka ce ya azumi guda 3. Kaga haka na wajen kisan kai shi ma kaga aka ce ‘yan tabaiwa. Shi ma a ƙarshe Allah ya ce wanda bai samu ba ya azumi guda 60. Saboda haka wannan ya nuna mana kenan kamar akwai ishara da Ƙur'ani yake yi mana cewa akwai zamani ko yanayi da za a zo a nemi bayi a rasa, wanda kuma shine zamanin da muke ciki yanzu. Mafi yawa babu bayi yanzu, kowa ya samu ‘yanci. To sai a yi abin na gaba da aka ce a yi.
Na'am. Mai tambaya ta gaba kuma ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen bin Allah da kyautata wa iyaye, amma har yanzu miji ya ƙi samuwa. Dan Allah malam kai mata addu'a ko kuma ka ba ta addu'ar da kanta ta riƙa yi.
Ai kyautata wa iyaye wannan naki da kike yi ma babba addu'a ce, kuma ki ɗauka jinkirin ma wata ran alheri ne. Da ai auren na aje a fito ƙara a jira Allah ya kawo na ƙwarai. Ki ci gaba da yin addu'a, ki ci gaba da kyautata iyayenki suna miki addu'a, mu ma za mu ci gaba da yi wa miki addu'a da ire-irenki waɗanda suke son su yi aure don su raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah ya azurta su da maza na gari masu tsoron Allah wanda za su riƙe su tsakani da Allah su aure su. Muna miki wannan addu'ar da duk wacce ta samu kanta a cikin yanayi irin naki, Allah ta'ala ya kawo miji nagari mai tsoron Allah, mai amana, mai sana'a, mai addini, mai halaye na ƙwarai wanda zai aure ki kuma ya riƙe ki har ƙarshen rayuwa.
Na'am. Wannan abu ne a wankan janaba idan aka manta shi wankan bai yi ba?
Abu biyu ne in aka manta ɗaya daga ciki wankan janaba ba niyya da gama jiki da ruwa. In dai an samu niyya da gama jiki da ruwa to kawai wanka ya samu. Saboda haka ɗaya daga cikin biyun nan a ce wani guri bai samu ruwa ba ko ba a yi niyya ba, to su kaɗai ne ɗaya daga cikin biyun nan aka rasa su, wato babu wanka.
Masha Allahu. Wannan kuma malam ya ce gaskiya akwai kwamacala a gidan haya mai mutane da yawa. Yau da gobe ta sa mata ba sa jin kunyar mazajen da ba nasu ba. Ko kuwa tun da zaman larura ne ya haɗa su, Allah ya ga niyyarsu.
To gaskiya kamar yadda ka faɗa gidan haya akwai kwamacala. Kwamacala shine mata sun zo daban-daban, maza sun zo daban-daban. Babu wata alaƙa da ta haɗa su sai gidan hayan kawai. Ka ga matar wancan, wancan ya ga matarka. Wannan ya mu'amala da matar wannan, wancan ya mu'amala da matar wannan. Wanda ana samun matsaloli masu tarin yawa wajen cakuɗewar 'ya'ya Da cakuɗewar masu gidan da cakuɗewar wato su kansu matan. In aka samu mara tarbiyya guda ɗaya, duk sai ta lalata gidan. Hakan aka samu yaro gurɓatacce guda ɗaya, duk sai ya koyar da 'ya'yan mummunan abu. Kuma ba wani wanda zai tashi wani koyo wani tsawa, saboda duk gidan haya ake. In ba haɗin kai kuka samu sosai, dukkan ku kuna da tarbiyya ta addini, dukkan ku kuna da kishin matan ku, kuna da kishin 'ya'yanku ba, sai ku tsarawa kanku yadda matan za su zauna da yadda 'ya'yan za su zauna da yadda kuma ku masu gidan za ku zauna. Amma in ba haka ba gaskiya, wato gidan haya musamman a irin wannan wanda za a cakuɗa mutane da yawa a gida ɗaya shine matsala. Amma in kowa ɓangarensa daban, ai kaga babu matsala. Mutum ya kama gidan haya shi kaɗai, gidan kai kaɗai ne a ciki, ko kuma gida ne mai ɓangare daban-daban, kowa in ya shiga ɓangarensa, banɗakinsa da kicinsa da tsakar gidansa daban, ba sai ya shigo wannan ɓangaren ba, ba zai zo yana layi da matar wani wajen wanka ko wajen shiga banɗaki, ko ya faɗo tsakar gida mata suna zaune sun yi ɗaurin rabin ƙirji, ya zo dai ya kalli tsiraicinsu, ya kalli kwalliyarsu da adonsu ba. Waɗannan su ne matsalolin da sun kai wajen guda takwas da suke faruwa na tarbiyya, na mu'amala, na cin amana, na kunci da suke faruwa a gidan haya. Sai dai kawai a taiwa waɗanda suke hayan, tunda ba yadda mutum zai yi. A yi ta addu'a cewa Allah ya hore kowa ya je ya nasa, sannan kuma da kira ga masu gidajen haya cewa nan gaba tunda waɗannan an riga an yi su a haka ba za su gyaru ba. In za a yi gidan haya a dinga yin sa falle-falle, wato ɓangare daban-daban, yadda kowa ya kama ɓangarensa. Kuma ina ga yanzu mafi yawa inda ake yin gidajen haya na zamani, za ka ga cewa akan yi shi ne gidan mutum ɗaya kawai, ko shashin mutum ɗaya, ko kuma ɓangaren ka in ka shiga ko ka kama kai kaɗai za ka rayu, ba za ka buƙaci wani ku tarayyar banɗaki ko tarayyar ɗaki ko tarayyar tsakar gida ko tarayyar ƙofar shiga ko ƙofar fita ba.
Masha Allahu. Da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuwa a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu bada gudunmawa don samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.